Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, gaskiya dai ɗaya ce, bayan ita kuma sai ɓata, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya dawwamar da mu akan hanya ta gaskiya, amin. A karon farko wani babban malamin Wahabiya Salafiya Izala ya fito ya fusata ya tarwatsa dukkanin malaman Wahabiya Salafiya Izala wa'anda suka fito suna daradda da cin mutunci akan abin da ya faru tsakanin Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Munir Adam Koza, inda kamar yacce kowa ya sani, Sheikh Kabiru Gombe ya kira Sheikh Munir Adam Koza a filin aikin hajji, inda ya yabe shi kuma ya umarce shi da ya yi wa alhazai bayani game da yacce ya kamata su gabatar da jifan shaiɗan. Kuma Sheikh Munir Adam Koza ya yi haka tare da shi ma yaban manyan malaman Izala da ya yi, inda wannan batu wa malaman Wahabiya Salafiya Izala da yawa daɗi ba, inda suka fito suka dinga raddi tare da cin mutuncin Sheikh Kabiru Gombe da zagin Sheikh Munir Adam Koza da sauransu. Wannan malami ya fito ya bayyana wa duniya cewa lallai abin da Malam Kabiru Gombe da Sheikh Munir Adam Koza suka yi abu ne daidai a na daidai, wanda kuma wanda wannan abu da suka yi shine abin da ake so a haɗu addinin Musulunci. Ana son kan al'ummar musulmi ya haɗu. Duk mutumin da yake cewa wa duk wani malami da ya fito ya soki abin da wa'annan malaman suka yi, to wannan malamin munafiki ne, ɗan kwangila ne, ba kuma son zaman lafiya yake ba, kuma ba son haɗin kan al'ummar musulmi yake ba. Shehin malamin dai ya fusata, ya yi maganganu da yawa akan haka. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin cikakken bayanin da shehin malamin ya yi tare da bayyana cewa irin wa'annan mutane da ma suke wa'annan maganganu kawarijawa ne da kowaye shi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Riga ka ce mutum kafiri ne, in baka san ma'anar haka ba, ka halatta jininsa. Ma'ana in ka same shi, ka samu dama, za ka iya kashe shi. Shi ma'anar kafiri. Ka halatta dukiyarsa, ka halatta matansa, ka halatta a yi masa addu'a, a mai sallar janaza in ya mutu, ka hana a kai shi makabartar musulmi, ka hana a aura daga gare shi, ka hana a auren masa, ka hana a gaje shi, ka hana ya gada. Shine ma'anar ka kafirta shi. Shine ma'anar ka kafirta shi. To ka zo ka samu mutanen da sun kare rayuwarsu suna kira zuwa ga Allah, kawai saboda kana da bambancin ra'ayi, kana da bambancin aƙida da su, shikenan sai ka ɗau kaulasin ka ɗora musu, ka halatta wa kanka cin mutuncinsu da cin zarafinsu. Kuma wai wannan kulluhu bismi da'awati sunna, wai da sunan kira ne zuwa ga sunna. Tir da wannan sunna da kuke maimaita ta da bakunan. Saboda haka waɗannan su ne ake kira da du'atul fitina. Su Annabi ya kira da hudasa'ul asnan, sufaha'ul ahlam a cikin hadisi. Khawarij kenan, ga su da ƙananan shekaru, ga wautar tunani. Kawai su duk abin da suka fahimta shine daidai. Duk wanda baya kan wannan fahimtar, bishakalin au bi akhar, sai sun samu hanyar da za su dora mai kaula sun su kafirta shi. To mu wannan da'awar ba ma kanta, kuma wannan tafarkin ba ma kira zuwa gare shi, kuma duk wanda yake kan wannan tafarkin ba ma fatar mu haɗu da shi ƙarƙashin umbrella ɗaya. Ya hanyar samita mu hanyar jirgi daban da ta mota. Ina wannan maganan ne da kakkausan harshe, saƙo ne zuwa ga wa'annan da suke bi na a private suna mun magana: "Ai wannan ba matsayinka ba ne, ba mu ɗauka za mu ji haka daga gare ka ba, mun ɗauka za ka dace da 'yan uwanka matasa masu kira zuwa ga sunna wajen raddi wa Malam Kabiru Gombe da mayan masa da martani." Ƙarya kuke, ba zan yi raddi ba. Ni wannan abin da na gani birge ni yayi, tafawa abin na yi. Shine yake gaya maka abin da ke cikin zuciyata. Kuma dama mu a nan muna yin haka, kuma ba don kowa muke ba, don Allah muke. Idan wannan hanyar da muke yi ta maka, kai abokin tafiya ne, zo mu tafi. In bata maka ba, kama gaban ka, mu kama gaban mu. Dama ba mu ce sai da kai za a yi ba. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Saboda haka abin da na yadda na yi daidai, na rayu akan daidai, na mutu akan daidai, na haɗu da Allah akan daidai, ba wai don na burge wani ba. Ka'inan man kan, wallahi ba wani mahaluki a wannan harka da ya isa wai ne wani abu dan na burge shi. Ƙaryarsa ta sha ƙarya. Abin da na fahimta daidai shi zan yi, ko da ku duk wanda suke tare da ni za su dare su banni, ga fili ga mai doki.
In dai abin da nake yi na yarda na haɗu da Allah a kansa, to ba gudu ba ja da ba, no going back. Saboda haka wa'annan fitinannun ba ma tare da su, hanyar mu ba ɗaya ba ne. In ma da kuna tsammanin ina tare da ku, to na barranta, ba ni ba ku. Ai wannan kaza kaza, yanzu wannan mutumin ya ci mutuncin sunna, yana zagin malaman sunna, yana menene, yana wa ku ba kwa zagin nasu malaman ne? Su ba za su zagi naku ba? Amma yanzu da Malam Kabiru ya gabatar da shi ya wa'azi a Mina, zagin malaman naku ya ko kuma ayoyi da hadisai ya karanta wa mutane, musu bayanin ladduban hajji da zaman Mina? Ya gabatar da shi ne akan ya zo ya zagi malaman sunna ko ya zagi sunna? Ba aka ya gabatar da shi ba. Saboda haka wannan fitinar dole a fito a inkarinta. Kuma wa'annan mutanen 'yan kwangila ne yanzu a ƙasar nan, ka duba matsalolin da suke damu mu, ka duba fitintunun da suka addabe mu, amma malaman nan abin da ya kamata su fito su fuskance shi ba za su fuskance shi ba. Shi yasa nake zargin wallahi 'yan kwangila ne, kwangila suke yi ma 'yan siyasa. Komai ya lalace yanzu. Yau ɗin nan kafin na fito na ga buhun masara a wasu kasuwanni ya kai 100,000, ya cike 100,000. Ƙasar da take cikin wannan balbalin bala'in, a maimakon a fito a fuskanci wannan masifar, sai a zo a ɗauko wani abu. Yanzu kwanan baya ba daɗewa suka ɗauko maganar makomar iyayen Annabi. Wannan i kafe kyamara yana bayani, wancan ya kafe kyamara, sun mai da addini wasa. Mutum wai ya zo i zauna, tsinanne la'ananne, wanda bai yi wa Allah komai ba, in banda wannan iskancin da yake yi kullum, wai ya zo ya zauna ina maganar makomar iyayen Annabi, wai sunna yake jaddadawa, wai kira yake zuwa ga Allah. Suka ɗauke hankulan mutane daga fitintunu da masifun da ake ciki. Yanzu wannan masifar tsadar rayuwa da yadda abubuwa suke ta rincaɓewa, wanda duk mai hankali ya san ba zai yiwu a rayu a haka ba. An kai kadamin da kusan talaka ba zai iya rayuwa ba. Duk lokacin da aka kai abin da kake buƙatarsa baka
To alhamdulillah ‘yan uwa, malamin Wahabiya Salafiya Izala kenan a karon farko na farko da aka samu wanda ya fito ya ragargaji malaman Wahabiya Salafiya Izala wa'anda suka fito suna radde-radde da cin mutunci da kafirtawa ga su Sheikh Kabiru Gombe, Sheikh Munir Adam Koza. A game da wannan yabo da Sheikh Kabiru Gombe yawa Sheikh Munir Adam Koza, an ji yacce shehin malamin ya bayyana wa duniya cewa lallai wannan abu da ya faru abu ne na daidai, abin da ake so kenan dan kan al'ummar musulmi ya haɗu. Duk wanda baya so, duk wanda ya soki wannan abu da ya faru, to wannan wanda ya soki wannan abu da ya faru to bakawarije ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama dama ya yi magana a kansu, ba sa son al'ummar musulmi su zauna lafiya. Inda shehin malamin ya ƙara da cewa su wa'annan mutanen za ka ga abubuwa suna faruwa a ƙasa Najeriya, ba za ka taɓa ji sun fito suna maganganu akan halin matsin rayuwa da ake ciki ba, sai dai kawai irin wannan maganganu da sun taso ka ga mutum ya fito ya kafa kyamara yana zagin mutane, yana cin mutuncin mutane da sunan wai yana wa mutane raddi, amma ba zai taɓa magana akan tsadar rayuwa da ake ciki ba. Inda malamin ya zargi cewa wa'annan mutanen ma kwangila aka ba su, su wa'annan malaman Wahabiya Izala da suke irin wa'annan 'yan kwangila ne, kwangila aka ba su da sauransu. To fatan mu a nan, duk wanda yake da hannu a cikin raba kan al'ummar musulmi da ƙoƙarin tarwatsa kan al'ummar musulmi, to shi ma Allah ya tarwatsa shi ko waye shi. Duk wanda yake da hannu a irin wannan abubuwa da yake faruwa, wanda baya kishin al'umma, al'umma tana cikin wani hali, kuma shi burinsa ya zo ya dinga kafirta al'ummar musulmi, yana cin mutuncin al'umma, yana nuna cewa shi ne ma ya iya addini, wani bai iya ba, yana ƙoƙarin ya rarraba kan al'umma, to Allah ga ka gashi mun barka da shi, Allah kai mana maganinsa, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.